Gwamnan jihar Kano na farko a tarihi shine kwamishinan 'yan sanda Audu Bako. A shekara ta 1967, lokacin da aka ƙirƙiro jihar Kano, sai gwamnatin Janaral Yakubu Gowon ta turo kwamishinan 'yan sanda Audu Bako domin ya riƙe jihar Kano a shekara ta 1967. Kuma Audu Bako ya riƙe Kano har zuwa shekara ta 1975, wato dai ya shekara 8 yana mulkin Kano. Shi dai Audu Bako an haife shi a shekara ta 1924 a cikin garin Kaduna. Gwamnan jihar Kano na biyu shine Kanal Sani Bello. Kanal Sani Bello ya gaji kwamishinan 'yan sanda Audu Bako a matsayin gwamnan jihar Kano cikin shekara ta 1975. Kuma Kanal Sani Bello ya riƙe jihar Kano har tsawon shekara 3, daga shekara ta 1975 ɗin zuwa shekara ta 1978. Shi dai Kanal Sani Bello an haife shi a shekara ta 1942 a garin Kwantagora da ke jihar Niger a yanzu. Gwamnan jihar Kano na uku shine Group Captain Ishaya Shekari. Shi dai Ishaya Shekari ya gaji Kanal Sani Bello a matsayin gwamnan jihar Kano cikin shekara ta 1978. Group Captain Ishaya Shekari ya riƙe jihar Kano har tsawon shekara ɗaya da rabi, daga shekara ta 1978 zuwa shekara ta 1979. Kuma an haifi Ishaya Shekari ne a yankin Zangon Kataf da ke jihar Kaduna a yanzu. Gwamnan jihar Kano na huɗu shine Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Kuma shi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya kasance gwamna na farko wanda yake farar hula a tarihin jihar Kano zaɓaɓɓe. Ya zama gwamnan jihar Kano a shekara ta 1979, bayan da aka dawo da mulkin demokaradiyya a Najeriya, aka ba da damar yin zaɓuɓɓuka daga matakin shugaban ƙasa har matakin kansila a local government. An zaɓi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi a matsayin gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PRP, wato People's Redemption Party. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya riƙe mulkin jihar Kano daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1983. Kuma shi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi an haife shi a garin Rimi da ke ƙaramar hukumar Sumaila a nan jihar Kano cikin shekara ta 1940. Kuma Allah ya masa rasuwa cikin shekara ta 2010. Gwamnan jihar Kano na biyar shine Alhaji Audu Dawakin Tofa. Shi Alhaji Audu Dawakin Tofa ya zama gwamnan jihar Kano a watan Mayu na shekara ta 1983. A lokacin shine mataimakin gwamnan jihar Kano, wato mataimaki ga gwamna Alhaji Abubakar Rimi. To a wannan lokaci Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya aje muƙamin gwamnan jihar Kano. Don haka ne majalisar dokoki ta jihar Kano ta naɗa Alhaji Audu Dawakin Tofa a matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma Alhaji Audu Dawakin Tofa ya riƙe mulkin jihar Kano daga watan March na shekara ta 1983 zuwa watan Oktoba na shekara ta 1983. Wato dai ya yi mulkin jihar Kano na tsawon wata 7 kenan. Gwamnan jihar Kano na shida shine Alhaji Sabo Bakin Zuwo. Shi ma Alhaji Sabo Bakin Zuwo zaɓaɓɓen gwamna ne farar hula wanda al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi. An zaɓe shi ne a matsayin gwamnan jihar Kano a lokacin zaɓe na shekara ta 1983, kuma an zaɓe shi ne a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, wato People's Redemption Party. Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya yi mulkin jihar Kano daga watan Oktoba na shekara ta 1983 zuwa watan Disamba na shekara ta 1983, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula A faɗin Najeriya. Shi dai Alhaji Sabo Bakin Zuwo an haife shi a shekara ta 1934 a unguwar Bakin Zuwo da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Gwamnan jihar Kano na bakwai shine Air Commodore Hamza Abdullahi. Air Commodore Hamza Abdullahi ya zama gwamnan jihar Kano a watan Disamba na shekara ta 1983, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula. Don haka ne aka naɗa shi a matsayin gwamnan jihar Kano, kuma ya riƙe jihar Kano a matsayin gwamna daga shekara ta 1983 har zuwa shekara ta 1985. Kuma an haifi Air Commodore Hamza Abdullahi a cikin shekara ta 1941 a cikin garin Hadeja. Gwamnan jihar Kano na takwas a tarihi shine Kanal Ahmad Daku. Ya zama gwamnan jihar Kano cikin shekara ta 1985, kuma ya riƙe jihar Kano har tsawon shekara ɗaya da 'yan watanni har zuwa cikin shekara ta 1986. An haifi Kanal Ahmad Daku cikin shekara ta 1949 a cikin birnin Katsina.